Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Daga Karkara. Shirin da ke shiga lungu da saƙo na karkara domin ganin halin da 'yan uwa mazauna karkara ke ciki, saboda a sanar da mahukunta, malama gwamnati, hajiya hukuma da su honorable malam masu hannu da shuni, ko Allah zai sa su gaggawa kai musu tallafi gami da agajin ceto rayuwar al'ummar karkara. Wannan dai ita ce manufar wannan shiri na Daga Karkara, domin fidda a'i daga rogo, musamman akan irin matsalolin da suka taru suka dabaibaye al'ummar karkara, wanda hakan ce ta sa a duk lokacin da muka ziyarci waɗannan al'umma sai ka ji suna faman kururuwar kokawa na cewa wakilansu sun mashe su shanun ware, sun ba su a cikin halin baƙin duhu, nunin talauci da jahilci. Su ko honorable sun koma suna raya birane da ƙyale-ƙyalen ƙyalƙyalin a zo a gani a yaba. Kaga kenan an bar jaki ana dukan taiki. To kamar kullum, kamar ko da yaushe, a yau ma filin shirin Daga Karkara ya ziyarci yankin Dawakin Gulu da ke lardin Gulu a ƙaramar hukumar Rimin Gado domin tattaunawa da al'ummar wannan yanki bisa yadda suke rayuwa. Ni kuma Mustapha bin Adam nake cewa ku biyo mu cikin wannan ƙaramar hukuma a kuma wannan lardi domin ganin yadda halin waɗannan al'umma ke rayuwa, musamman ma akan matsalar hanya, wanda mu kanmu ganau ne akan irin wannan matsala da suke fama da ita. Amma da yake an ce waƙa bakin mai ita tafi daɗi, ku biyo mu cikin wannan gari domin jin irin bayanan yadda waɗannan al'umma ke rayuwa. Da farin farko, wakilinmu Salisu Isa Galadanci ya tattauna da ɗaya daga cikin magidanta da ke zaune a wannan karkara akan matsalar da take damunsu a wannan yanki, musamman ma akan wannan batu na hanya da kuma matsalar wutar lantarki da suka koka mana, kamar yadda aka zo aka kafa musu falafalai, wanda ma iya cewa waɗannan igiyoyi na wayoyin wutar lantarki sun zamanto kamar igiyar shanya ga al'ummar waɗannan yankuna, saboda rashin amfanuwa da al'ummar da suke yi da wannan igiyoyi da aka sa musu tsawon shekarun da aka sa wanda ba su amfani da su. Amma dai bari in sada ku da Salisu Isa Galadanci domin ku ji bayani daga bakin waɗannan al'umma.
Dattijo, yaya sunanka?
Salamu alaikum, ni ne Alhaji Garba Abdu Dawakin Gulu.
To, Malam Alhaji Abdu Dawakin Gulu.
Garba Abdu.
Na'am. Kamar na kana da wata buƙata da ta shafi al'ummar ku da kake so ka bayyana wa al'umma daga wannan kafa mai albarka ta Rahama TV.
Gaskiya ne, alhamdulillah. To, babbar buƙatar mu dai ta farko, an fara mana aikin wuta tun zamanin Malam Ibrahim Shekarau, amma Allah bai ba da iko an kammala ta ba. Muna roƙon hukuma ta shigo ciki domin ta taimaka mana a ƙarasa mana ita. Kuma wannan gwamnati mai albarka ta yi mana abubuwa muhimmai masu yawan gaske, kuma kun ma gani domin ga masallaci can kun sallah ciki. Ta gina mana makarantar Islamiyya, ta gina mana masallaci. Saboda haka muna roƙon a ƙarasa mana aikin wutanmu.
Kamar shi wannan masallaci da Islamiyya da kake bayyanawa, wace gwamnati ce ko kuma wani wakili ne ya gina muku wannan?
Wannan ɗan majalisa Muhammad Bello shi ya gina mana su.
Da asali ba ku da wannan masallaci da Islamiyya ne?
Masallacin.
Ba ku da shi?
Eh, ba mu da shi.
Daga baya zo ya assasa muku?
Shi ne ya zo yi mana shi.
To yanzu a yanzu yaran ku ne suke amfanuwa da wannan koko har da sauran yara na wasu garuruwa da suke shigowa?
Akwai yaran mu, akwai kuma yaran garuruwa suke shigowa. Muna da maƙota Tilɓa da Kwarin Mele suna shigowa domin amfana da wannan makaranta.
Shi wannan masallaci na Juma'a ne koko na kamsu salawatin?
Wannan masallaci shi kuma magana ta abin nan, ƙungiya ce ta gina mana, wata ƙungiya take ginin masallaci na kamsa salawati, amma muke fata a mai mana shi masallacin Juma'a. Domin ita local government ta zo ta gewaya ta ce za ta mana haraba, kuma a mai mana shi masallacin Juma'a, amma har yanzu Allah bai ba da iko ba. Amma masallacin da ta gina mana shi ta shi Muhammad dan majalisa ga can nan gaba, ina ga nan gaba kaɗan.
To da yake na ka karkata ɓangaren makaranta, makarantar boko yaran ku wace makaranta suke?
Akwai primary school Dawakin Gulu.
Can suke zuwa su yi karatu?
Can suke karatu.
Kamar abin da ya shafi ɓangaren sakandare fa?
Ɓangaren sakandare sai sun je Gulu.
Kusa kenan koko nesa ne?
Eh to, a gaskiya tana da nisa, don mun ta kai kamar kilomita 3 zuwa 4.
To, a ƙarshe wane kira kake da shi ga sauran wakilanku?
To, muna kira shugabanninmu da an Allah dan Annabi da su taimaka wannan ayyukan da suka faffara a ƙarasa mana, wanda kuma suka yi mana, wanda muke nema gurin su su taimaka su yi mana. Allah kuma ya sa su yi lafiya su gama lafiya. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Ni ne Ismail Usman daga mazaɓar Dawakin Gulu.
Mune muku manyan baƙi, mune muku fatan yadda kuka zo lafiya, Allah kuma da ku gida lafiya. Mu mutanen Dawakin Gulu da Rimin Gado muna da matsaloli, musamman kayanmu na gona. Wani lokacin muna son fitar da shi, hanyar take daga Gulu zuwa Rimin Gado. Wani lokacin ana son a ɗauki abin sana'armu, sai ka biya mai jaki ko mai babur aƙalla kamar ₦700 kafin ya zo da shi seti inda za a fidda shi kasuwa. Saboda haka muna neman alfarma gurin gwamnatin jiha ta taimake mu, wannan hanya ta taso daga Rimin Gado zuwa Gulu, idan da hali ta zarce har Madobi. Muna neman gwamnati ta taimaka mana ta duba mana wannan hanya. Kuma mazaɓar Dawakin Gulu aƙalla sama da shekara 10 dukkanin kowace mazaɓa ta Rimin Gado ba inda babu wutar lantarki sai Dawakin Gulu. Muna neman alfarma gwamnati ta duba mu akan wannan harkoki. Asibitocinmu kuma.
A ita wannan hanya da kake bayyana, kimanin shekaru nawa kenan kuna fama da ita a haka?
Aƙalla wannan hanya sama da shekara 50, amma an samu akasi, gwamnatin baya ta yi mana.
Akasi ko gyara kenan?
An mana gyara to, amma kuma gyaran yanzu ya ɓanɓangare, domin yanzu aƙalla daga Gulu sai ka shafa sama da awa 1 kafin ka je Rimin Gado sakamakon rashin kyan hanya.
Shi wannan rashin kyan hanya me ya jawo muku, musamman ta fuskar lafiya? A mata da yara da ake fita da su a kai su asibitoci na ƙananan hukumomi, wace irin matsala yake haifarwa rashin wannan hanyar?
Gaskiya ana samun matsala, musamman mace mai juna biyu. In ka ɗauke ta yau an waye gari ko Rimin Gado ka je daga nan, kafin a je Rimin Gado aƙalla sai akwai sama da minti 40 sakamakon rashin kyan hanya, wadda yake hanya inda kyau a minti 15 an wuce wurin.
Waɗannan wakilai naku duk da kuke zaɓa ba su taɓa zuwa sun yi aiki akan wannan hanyar ba ne?
Eh, gaskiya a baya dai gwamnatin Kwankwaso ta yi, amma iya gada ta mana. Daga gadan nan kuma har yanzu titin nan yadda dai yake tun zamanin Abdullahi, gwamnatin baya da aka yi mana kwalta, to amma ita ma kwaltar duk ta ɓangare, don gwara ma burjin nan da kuke aka yanzu.
To akwai matsala da muka gani, musamman abin da ya shafi matsaloli na magani a asibitoci. Ya wannan matsala take ita kuma?
Gaskiya ita ma aba ce mai zaman kanta, domin ko yanzu ko kafino za ka sa nan gari asibitin an zuba mana, amma mafi akasari a rubuta ma, kuma inda za ka je ka siyo ɗin ma ba ƙaramin aiki ba ne, sai ka je Rimin Gado ko Yalwan Ɗan Ziya.
Can ake samu magani?
Ƙwarai kuwa.
Ma'ana ku nan babu wani gata da kuka samu na a baku magani a asibiti?
Gaskiya sai dai ka saya da kuɗinka mafi akasari, don allurar nan in za a yi maka sai dai likita ya rubuta maka je ka siyo.
Kuna samun likitocin ne ko jami'an lafiya su zo su duba ku?
Eh, suna zuwa jefi jefi, amma dai wanda duk suke zuwa din mafi akasari dai abin da ka zo da larurar ka a rubuta ma a ba kati ka je ka siyo.
Asibiti ne na kwanciya ko na shaka tafi ne?
A shaka tafi ne.
Ma'ana su jami'an lafiya suna zuwa su zauna?
Eh, suna zuwa.
Kullum kenan ko wasu lokuta ne?
Eh, musamman koyau ma ya zo, suna zuwa ƙwarai kuwa.
To waɗannan koke-koke da kuke bayyanawa, kun bayyana wa wakilan da kuka zaɓa, waɗanda kuka dangwala musu ƙuri'a don su zo su yi muku maganin waɗannan matsaloli?
Eh to, ko dai akan majalisar, ɗan majalisar mu ya zo akan transformer, ya mana alƙawarin cewar in Allah da ƙarshen wata shekarar nan, cikin shekarar nan za a kawo mana transformer, za a ƙarasa, amma har yanzu halin da ake ciki shiru, ba wani abin da ya gudana.
To yanzu ga Rahama TV, ka bayyana kokenka, ka kira zuwa gare su don su zo su gyara muku wannan abu.
To na farko dai muna neman tallafi, hanyar taso tun daga kwanar Gulu, Rimin Gado zuwa Gulu har zuwa bakin kogi in Allah ba. Kuma akwai makaranta da aka fara, masallaci da aka fara can, shi dan majalisar mu yau akalla shekara 2 kenan, amma har yanzu shi ma an kai linta, amma har yanzu ba wani abun da ya gudana a kai. Muna neman alfarma gurin gwamnatin jiha a dube mu akan wannan ayyuka namu, saboda muna cikin wani hali ta ɓangaren haka.
Hadiza.
Wane gari ne wannan?
Dawakin Gulu.
Wace ƙaramar hukuma?
Rimin Gado.
Shin akwai wata matsala da take ci muku tuwo a ƙwarya wadda kuke so gwamnati ya Allah idan ta ji ta magance muku ita?
Ƙwarai kuwa.
Wace matsala ce?
Ina cikin matsala, ina yin sana'a amma bana ganin tana tafiya.
Misali, ya batun asibiti?
Tana aiki.
Asibiti nake nufi.
Aiki, asibiti yana aiki.
Shaka tafi ne da ku ko kuma?
Shaka tafi ne.
Ba ku da asibitin kwanciya?
Ba mu da asibitin kwanciya.
Idan mace tana kan gaba za ta haihu, yaya kuke?
Sai an neme ta a ƙaramar hukuma, muna da ƙaramar hukumar Dawakin Gulu.
Asibitin ƙaramar
Gulu.
Ban gane ba, asibitin
Rimin Gado, ƙaramar hukuma Rimin Gado.
Na'am.
Shine ƙaramar hukuma.
Can kuke zuwa?
Can muke zuwa.
To idan dare ya yi kuma fa, ya kuke yi wajen tafiya tunda hanyar
Idan dare ya yi, ba ma iya samun zuwa, sai dai mu kira. Kuma idan mun kira ba ma samun zuwa, sai idan Allah ya nufe su da zuwa su zo, kuma mu samu ba sai dai da safe, saboda ba mu da hanya mai kyau.
To akwai ungozomomi da ake da su tun da farko, kuna da su ne ko kuma a'a waɗanda sukan je su karanto kuma su zo su dinga karɓar haihuwa, kuna da irin waɗannan?
Muna da su.
Ba sa karɓa ne ko kuma in sun karɓa ana samun matsala?
Yawa, suna karɓa. Idan kamar alal misali kike nufi idan an haihu ko kafin a haihu kike nufi ko idan an haihu?
Kafin a haihu dai.
Kafin a haihu muna da su, muna kiran su, suna kuma karɓa.
In an haihuwa ina ce asibiti za a je a duba lafiya.
Eh, ana dubawa.
To yaya batun makarantar yara?
Alhamdulillahi, ana yi.
Makarantar boko ko ta islamiyya?
Makarantar boko da kuma akwai ta islamiyyar, akwai ta boko.
Firamare ce ko kuma sakandare?
Firamare ce.
Yaya maganar malamai?
Malamai suna aiki iya daidai gwargwado irin nasu.
Iya daidai gwargwado ko kuma daidai yadda ya kamata?
Daidai yadda ya kamata suke yi.
Na Azima.
Nan wane gari ne?
Dawakin Gulu.
A wace ƙaramar hukuma?
Ƙaramar hukumar Rimin Gado.
Waɗanne irin matsaloli kuke fuskanta, musamman ma ku matan aure?
Matsaloli kamar wanne?
Kamar ɓangaren sana'a ko kuma karatu ko haihuwa ko hanya, duka dai.
Gaskiya game da karatu akwai matsala, baya ci gaba.
Kuna da makarantu ne naku na matan aure ko kuma kina nufin na yaran ku?
Akwai makarantar matan aure, akwai makarantar yara.
Wanne ne baya ci gaba?
Na matan auren. Kawai ana zaune ne kara zube, kuma ana son dai karatun.
Makarantar matan auren gwamnati ce ta samar muku da ita ko kuma a'a mazajen ku ne suka yi hoɓɓasa suka samar muku don ku yi karatu?
Gaskiya ba gwamnati ba ce. Kawai dai na mazaje ne. Kuma dai saboda babu yawan malamai, ba malaman, kuma ga ɗaliban sun yawa, kawai ana zaune ne kara zube. Ana son karatun kuma ba malaman koyarwa. An rasa malamai, kawai dai muna zaune ne dai kuma muna son karatun.
To wane karatu suke koya muku, na sana'a ne ko kuma na boko ko na islamiyya?
A'a, na islamiyya. Ita ake koya mana.
To yaya batun sana'a?
Sana'a dai ga ta nan. Ba ma wata ci gaban sana'ar, ba wani ci gaba a sana'ar.
Sabida me?
To sabida babu ba hanyar sana'ar. Kuma in kana son kai sana'a ice ko kana da jali sannan za ka yi sana'a.
Kina nufin in mutum yana da sana'ar Ba ta ci gaba sabida rashin hanya.
ba ta ci gaba. Babu hanya. Ba mu da hanyar ci gaban sana'a.
Hanyar da za ku fitar da kayan ku a siya a waje.
Babu. To babu, muna neman kuma tallafi.
To yaya maganar karatun yara fa?
Karatun yara dai gashi nan, shi ma dai ba na ci gaba yake yi ba, ba na ci gaba.
Babu ko kuma me yake faruwa?
Malaman ma ana ƙarancin su, kuma idan 'ya'yan ma ba ma wa'insu malaman da suke koyarwa, ballantana su wannan. Ba ma dai yawan malaman dai, ba ma malaman.
To akwai wani hoɓɓasa da kuka taɓa yi don ganin cewa mazajen ku sun kai ƙorafi ga mahukunta waɗanda abin ya shafa domin su kawo muku tallafi?
To gaskiya dai gashi nan ne dai.
Ba ki sani ba.
Ban sani ba.
To batun asibiti fa?
Asibiti ma gaskiya muna ƙarancin asibiti.
Shaka tafi ne ko kuma asibitin kwanciya?
Shaka tafi ne. Asibitin kwanciya ba mu da shi a nan, sai dai Rimin Gado.
To shaka tafin kuna da wadatattun malaman lafiya?
Gaskiya babu.
To yaya kuke yi kenan?
Sai dai ka tafi nesa idan haihuwa ta faru ko kuma cuta. Komai dare hakan nan za a je a lalabin mai tafiya dai mu tafi. Amma gaskiya ana da ƙarancin malaman asibiti. Wallahi ana karanci. Duk Dawakin Gulu sai mun je can cikin garin Gulu, mace ga tsohon ciki ba tausaya ba komai. Hakan nan za mu tafi. Ba malamai. Yanzu ko kafin in mutum ina fama da larura sai an je garin Gulu ko a je Rimin Gadon. Sannan ko kuma ka je cikin gari. Mu dai gaskiya muna neman tallafi. Amma tsakani da Allah muna neman tallafi a Dawakin Gulu.
Sunana Jamil Ari.
Wane gari ne nan?
Dawakin Gulu.
Wace ƙaramar hukuma?
Rimin Gado.
Kana zuwa makaranta?
Ina zuwa makaranta. Ina zuwa makaranta.
Wace makaranta kake zuwa, Islamiyya ko boko?
Islamiyya da boko.
To, Islamiyya ana koya muku darasi sosai?
Ana koya mana amma ba sosai ba.
Makarantar bokon fa?
Ita ma ana koya mana amma sai su malaman ba za zuwa sosai.
Ba sa zuwa? Ko kuma kuna zuwa kullum?
Muna zuwa kullum.
Su kuma malaman sau nawa suke zuwa a rana?
Suna zuwa wajen sau uku ko sau huɗu amma ba kowanne sai sabida.
Darasi nawa ake koya muku a rana?
Ana koya mana Darasi kamar biyu ko uku.
Kuma kuna gane abin da ake koya muku, ko dai kawai suna zuwa suna yin abin da dai?
Suna zuwa ko suna abin da suke, amma mu muna ɗan yi.
Kuna fahimta nufi na?
Muna fahimta.
Ka tabbata kuna fahimta abin da ake koya Eh?
Na tabbata. Muna fahimta amma ba sosai ba. Muna fahimta amma ba sosai ba.
Idan na ce maka 11 a tara da biyu, nawa kenan?
11 a tara da biyu, 14.
14?
13 kai.
Makaranta a nan kusa take?
Eh.
Ba wahala kenan wajen zuwa.
Ba wahala.
Firamare ce ko kuma sakandare?
Firamare.
Sakandarin ku a ina take?
A Gulu take.
Can can farkon gari kenan.
Eh.
Sai an je Gulun sannan ake zuwa makarantar boko?
Eh.
To wane kira za ka yi daga gwamnati domin ta ƙara yin duba na tsanaki akan wayannan malamai naku da ba sa zuwa makaranta suna koya muku darussukan da za ku ringa fahimta domin kuma ku zama manya manyan gobe?
Muna nema ta wannan malaman sun ga zuwa saboda mu ƙaru mu kanmu.
Tunda kuna son karatu ko?
Kowa ma ya karatu.
Sunana Safara.
Kina zuwa makaranta?
Eh.
Wace makaranta kike zuwa, boko ko islamiyya?
Muna zuwa islamiyya, muna zuwa boko.
Ajin ki nawa a makarantar boko?
Aji na uku.
Firamare 3 kenan?
Eh.
Na darasi nawa ake koya muku a makarantar boko?
Sun koya mana biyu tun da ba sosai suke zuwa.
Su malaman?
Eh.
A sati sau nawa suke zuwa?
A sati? Suna zuwa kaman sau biyar.
To ai dama satin guda biyar ne ko Litinin, Talata, Laraba,
Eh, amma ba kowa ne yake zuwa ba. In wannan ya zo, wannan ba zai zo ba.
To kina nufin kenan a kowane aji darasi guda biyu ake koya muku kowace rana?
Eh. Eh.
Na darasi nawa ake koya muku a makarantar boko?
Sun koya mana biyu tun da ba sosai suke zuwa ba.
Su malaman?
Eh.
A sati sau nawa suke zuwa?
A sati? Suna zuwa kaman sau biyar.
To ai dama satin guda biyar ne ko Litinin, Talata, Laraba,
Eh, amma ba kowa ne yake zuwa ba. In wannan ya zo, wannan ba zai zo ba.
To kina nufin kenan a kowane aji darasi guda biyu ake koya muku kowace rana?
Eh. Eh.
Kamar kullum, kamar kodayaushe, muna tare da 'yan uwa abokanan aiki wanda suka shiga cikin wannan gari domin farauto muku bayanan yadda waɗannan al'umma ke rayuwa. Muna tare da Salisu Isa Galadanci.
Masu kallon mu, da fatan an ji daɗin kasancewa tare da mu, ku kasance da mu a cikin shiri na gaba.
Sai kuma Malama Hauwa Jafar Bayero da ta tattauna da iyaye mata.
To masu kallo, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a karkara.
Sai ku ci gaba da biyo mu a cikin jerin shirye-shiryenmu na Daga Karkara domin ganin halin yadda al'ummar karkara ke rayuwa. Mustapha bin Adam nake cewa mu kasance a wani makon idan Allah ya kai mu daga Rahama TV, farin cikin al'umma. Biyan bukatunku shine burinmu.